Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato Bigas Hausa TV, wato channel ɗin nan mai albarka wanda yake kawo muku recap da labarurruka abinda suke faruwa a ƙasar mu Najeriya da dukkan duniya gabaki ɗaya. Kuma muna iya kawo muku recap na fim, wato fashin baki na Indiya na Hausa da sauran labarurruka da suke faruwa a duniya gabaki ɗaya. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, wato Bigas Hausa TV, ya kamata ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa, don shine zai ba mu ƙarfi, ko in ce ba mu daman sa muku fina-finan Indian Hausa ko kuma labarurruka masu ban sha'awa. Kada ku manta, kamar wannan hoto da kuke gani, ko riga da kun san wata cakwakiya da take faruwa a nan ƙasar mu Najeriya, wadda matar shugaban ƙasar Najeriya Aisha Buhari, wadda ta ɗau hukunci, ɗanyen hukunci da hannunta akan wani yaro wadda ake kira Aminu, mazaunin Jigawa, wadda yake makaranta a nan Federal University na Dutse, wanda ya wani furuci dangane da ita Aisha Buhari, wato matar shugabar ƙasa, wadda ya yi posting ɗinsa a Twitter. Abin da ya faɗi kamar haka, yana cewa lallai mama, kaga ya daraja ta, ya ce lallai mama an ci kuɗin talakawa an yi bulbul. Kuma a hakikanin gaskiya, mu da muka ga mama sai muka ga ta yi bulbul ɗin sosai, an ci kuɗin talakawa an yi bulbul. To dalilin wannan abu ta sa aka kama shi har aka kai shi can fadarta ba tare da sanin iyayensa ba, ba tare da sanin kowa ba, wadda aka ta neman wannan yaro aka rasa shi, wato Aminu. A can yadda muka ji daga majiya mai ƙarfi, yaron nan ya sha duka, ta bubbuge shi, har ita da kanta ta tashi za ta yi bal da shi, har ta ɗan samu wani ɗan tangarɗa a kafanta, wadda wasu majiyar suke cewa har karyewa ta yi, an tafi da ita Jamanin, wanda ba mu yadda da wannan rahoto ba. To a hakikanin gaskiya, abin da yake faruwa a Najeriya gaskiya bai kasance daidai ba. Kina matar Buhari, bai kamata a ce dan yaro ya fito ya ce kin ci kuɗin talakawa ba, ki sa a kama shi har a hukunta shi. A karkanin gaskiya, da ke Aisha Buhari ba haka kike ba, kina nan siririya kamar ni, amma yanzu da sarauta ta samu, kika samu mulki a hannunki, kin zama bulbul. Ai abin sha'awa ne a ce kin zama bulbul. Kenan yau a guilty, tunda an ce an ci kuɗin talakawa. To kin ci kuɗin talakawan na halal kika ci ko kuma na haramun kika ci? Ba mu sani ba. Shi dai Malam Aminu bai bayyana ba, ya ce na haramun kika ci ko kuma na halal ka ci. Ya ce dai an ci kuɗin talakawa an yi bulbul. To majiya, kun ji yadda takaddama take faruwa a Najeriya. Matar shugaban ƙasa ta sa an kama yaro akalla ɗan shekara 21 zuwa 22, ta sa an hukunta shi, an daddoke shi, wanda sai da ya wajen kwana 22 ana neman sa, daga baya da ƙyar aka san inda yake. Ya kamata da ta kama shi ta kai shi wajen hukuma akan a yi wani abu da ake kira defamation of character, wato a bi mata haƙƙinta dangane da ɓatanci da ya mata. Amma sai ta ɗau hukunci da kanta da kanta, ta sa aka kamo shi har can fada, ta sa har ita da kanta take dukansa. To kun ga haka bai kamata ba. To bari mu kawo muku misali, masu sauraro. A ƙasar Faransa, kun san Faransa dai ba za ku iya haɗa ta da Najeriya ba. Akwai saurayin da ya kama hannun shugaban ƙasar Faransa ya wanka masa mari a gaban jama'a, ba a wai Twitter ba, a zahirance. To me ya faru? Abin da ya faru, ƙasa da yake yin adalci, kiran kama wannan yaro aka yi, aka taho da shi, aka tambaye shi dalilin da ya sa ya yi wannan marin, me ya sa ya yi wannan marin. Ya ba da hujjoji. Hujjojin da ya bayar ba su gamsu ba. Ba a doke shi ba, ba a komi ba, aka ci shi tara, aka kulle shi a kurkuku. To kun ga inda ake adalci, an tambaye shi ma dalilin da ya sa ya yi wannan abu. Amma a ƙasar mu nan Najeriya, mulkin kama karya, autocratic leadership, matar shugaban ƙasa ce take dukan mutum da kafarta, ta sa 'yan sanda su yi masa duka lugu-lugu a Najeriya. To mai sauraro, ƙara kaka kaka, muna tambayan ka shin cewa abin da wannan baiwar Allah matar shugaba Buhari, Aisha Buhari, ta yi ya cancanta ko bai cancanta ba? Sannan kuma shi wannan yaro da ya furici kuskure ya yi, abin da ta yi ya yi daidai ko bai yi daidai ba? Sannan kuma mu muna gayyata mu ji daga bakin human right, masu kare haƙƙin ɗan adam, shin cewa ba su ce komi ba dangane da wannan abin da ake yi a Najeriya, mulkin kama karya?
A kama yaro a duke shi saboda yayi furuci, ai shi furuci yayi, ba duka yayi ba. Amma nan kuma an kama shi, an doke shi, an ci zarafinsa dangane da gaskiya kuma ya faɗa. Ko mu mun gani a zahiri cewa Aisha Buhari ta yi bulbul, amma sai dai ni ina tsoron dukan mobile ko kuma 'yan sanda. Ban san bulbulin da ta yi, ko kuɗin talakawa ta ci ko ba kuɗin talakawa ta ci ba, amma dai kowa ya sani a zahiranci, kowa dai ya iya bakinsa, dan tsoro nake ji ni kuma in aka kama ni, ko harbe na za a yi ko kuma yanka na za a yi. Amma dai ta yi bulbul, na kuma sake faɗa, ta yi bulbul, bulbul ɗin ma har da bulbul. Aisha Buhari ta yi bulbul bulbul, ta kumbura, amma ban sani ba ko da kuɗin talakawa na haramun ne ko kuma da halaliya. Da dai kafin ta hau da halaliya ne, amma yanzu mai sauraro ka ba kanka ansa. Ni dai ina gudun dokan mobile, mobile sun iya duka. Mai sauraro, kar ka manta kana sauraron wannan labari ne mai kayatarwa daga Bikas Hausa TV, wato channel mai albarka wanda yake kawo mana fashin baki dangane da labarurruka da duk wasu abubuwa da suke faruwa a faɗin duniyan nan gabaki ɗaya. Ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa domin jin rahoto dangane da abubuwan da suke faruwa. Amma a gaskiya mai sauraro, muna jiran comment ɗinka da like ɗinka dangane da abin da matar shugaban ƙasa Aisha Buhari ta yi akan wannan bawan Allah Aminu. Sai mun ji daga.